Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Sojojin Najeriya sun tisa ƙeyar basaraken nan na jihar Delta da suke neman ruwa a jallo zuwa Abuja bayan ya miƙa kansa ga 'yan sanda. Kotun tsarin mulkin ƙasar Senegal ta tabbatar da nasarar da ɗan takarar jam'iyyar adawa Basiru Diomaye Faye ya samu a zaɓen shugabancin ƙasar. Ukraine ta sanya dokar hana fita a wasu yankunan ƙasar sakamakon lalata wasu cibiyoyin lantarki da ƙasar Rasha ta yi mata. Ga labaran bi da bi, sojojin Najeriya sun tisa ƙeyar basaraken nan na masarautar Ewu da ke jihar Delta, Clement Ikolo, da suka ayyana a matsayin wanda suke neman ruwa a jallo zuwa Abuja. Rotonni sun ce tun a ranar Alhamis ne basaraken ya miƙa kansa ga ofishin 'yan sanda bayan wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar, inda a ciki ta bayyana shi da wasu mutane bakwai da take neman ruwa a jallo bisa zarginsu da hannu a kisan sojoji 17 a yankin Ughelli na jihar Delta, zargi da basaraken ya musanta. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi sojojin hayar Wagner na ƙasar Rasha da taimakawa sojojin gwamnatin Mali kashe fararen hula a tsakiya da arewacin ƙasar ta hanyar amfani da jiragen sama marasa matuka wanda suka hallaka fararen hula da dama, ciki har da ƙananan yara. A cikin rahoton da ta fitar, Human Rights Watch ta ce sojojin hayar Wagner sun taimakawa dakarun Mali aika-aika tsakanin watan Janairu zuwa Afrilu, inda ta ba da misalin wani samame da dakarun gwamnati da ke samun goyon bayan Rasha suka kai a watan Janairu, lokacin da sojoji suka shiga wani ƙauye da ke kusa da wani sansanin soji a tsakiyar ƙasar tare da kama mutane 25 da suka hada da ƙananan yara huɗu. Daga bisani kuma aka tsinci gawarwakinsu da raunukan harsasai. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotun tsarin mulkin ƙasar Senegal ta tabbatar da nasarar ɗan takarar jam'iyyar adawa Basiru Diomaye Faye a zaɓen shugaban ƙasar, lamarin da ya share hanyar rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar na biyar. Kotun ta amince da sakamakon wucin gadi da aka sanar a ranar Laraba, bisa la'akari da alƙaluma da aka tara a rumfunan zaɓe da kuma rashin ƙalubalantar sakamakon daga sauran 'yan takara. Faye ya samu sama da kashi 54 na kuri'u da aka kada a zaɓen shugaban ƙasar, inda ɗan takarar jam'iyya mai mulki Amadu Ba ya samu kashi 35. A ranar 2 ga watan Afrilu ne ake sa ran za a rantsar da shi domin maye gurbin shugaba Macky Sall mai barin gado. Amurka ta yi gargaɗi cewa za ta buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauki matakin isar da agajin gaggawa ga mutane da ke fama da yunwa a Sudan, ko ta hanyar amfani da ƙasar Chadi, muddin sojojin Sudan ɗin ba su ba da cikakken damar shigar da kayan agaji ƙasar ba. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce ɓangarori da ke faɗa da juna sun kassara ayyukan agaji tare da watsi da kiran da kwamitin sulhu ya yi na tsagaita wuta. Don haka dole ne a bi wasu hanyoyin masu tsori domin isar da agaji Sudan. Ɗan shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya yi alkawarin yaƙar cin hanci da rashawa a ma'aikatar tsaron ƙasar kwanaki bayan da ya karɓi ragamar jagorancin rundunar, matakin da ake kyautata da zaton wata hanya ce da na gadar wato gado mahaifinsa. A makon jiya ne Museveni mai shekaru 79, wanda ya jagoranci Uganda tsawon shekaru 38, yana da ɗansa Muhoozi Kainerugaba wato Kainerugaba mai shekaru 49 a matsayin sabon babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar da ke gabashin Afirka. A wani bikin mika mulki a hukumance a ranar Alhamis, Kainerugaba ya sha alwashin inganta jin daɗin sojoji ta hanyar yaƙi da muggan laifuka da almubazaranci da dukiyar ƙasa, kamar yadda wata sanarwa da rundunar ta fitar ya nuna. Ukraine ta sanya dokar hana fita na gaggawa a yankuna da dama bayan da Rasha ta harba makamai masu linzami da kuramen jirage a tashoshin wutar lantarkin ta cikin dare. Moscow ta ƙara kai hare-hare ta sama a kan Ukraine a cikin 'yan makonnin nan, inda ta tunkari ababen more rayuwa da makamashi a matsayin mayar da martani ga mummunan hare-haren da Ukraine ta kai kan wasu yankunan kan iyakokin Rashan. Ministan makamashi na Ukraine Janusz Galushchenko ya kuma ce an kai hari kan cibiyoyin samar da lantarki a yankunan Dnipropetrovsk da Poltava da kuma Cherkasy. To.
To, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce sojojin ƙasar za su faɗaɗa yaƙin da suke yi da ƙungiyar Hezbollah a duk inda suke, musamman ma a Beirut da kuma Damascus da wasu wurare. Falasɗinawa da dama ne aka kashe a hare-hare da Isra'ila ta kai a zirin Gaza, ciki har da mutane 15 a wata cibiyar wasanni inda ɗaruruwan 'yan gudun hijira ke neman mafaka. A halin da ake ciki, fadar gwamnatin Amurka ta White House ta amince da ƙarin dala biliyan 2 da